Hadisin da ya mara masa baya akan abin da ya faɗa, duk da kuma hanyar ba ɗaya ba ce. Ko in an samu isnadin wannan hadisin ya faɗi magana, sai a samu wani isnadin kuma wayannan mazajen da aka ƙirga duk ba sa nan. Wata hanya ce kenan. Ita wancan hanyar ma kuma ta zo ta faɗi irin abun da wannan ɗin ta faɗa, sai ce to shahidi ne. To akwai mutaba'a, akwai shahidi. Karatu yana cikin, mun karanta shi fa a cikin 120 su'al wa jawab, sai dai da yake an kwana biyu ba a koma kansa ba, wataƙila ya shiga cikin tukunya. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة. To ga inda matsalar take. Abi Ubaidata an Abdullah ibn Mas'ud. Abi Ubaida shi dan Abdullahi dan Mas'ud ne, abun mamaki ne kuma. Abu Ubaida ba? Dan Abdullahi dan Mas'ud ne. Amma gashi kuma ya ce ya karɓa daga babansa, aka ce bai inganta ba don shi bai yi karatu gun babansa ba. Wato wataƙila shi an haife shi bai fara karatu ba wayarsu. Ya tashi kuma ya shiga makaranta ya yi ilimi. Kaga in ya ce babana ya ce mini, sai ce a ina? Ko? Ana lissafi ai. Idan mutum ya ce malam wane ya gaya min abu kaza a shekara, ya gaya min abu kaza, sai a duba a ce, ha, shin malam wane nan a wannan shekaran da ya faɗa kam an ma haife ka kuwa? Domin mun san shekarar rasuwar wane ai, shekara ta kaza ce. To wannan kuma ai mun san date of birth nashi ai. Sai mu je mu duba, sai mu ga ashe lokacin ma shi bai wuce shekara 3 ba a duniya, ko ma shekarar ne aka haife shi. To yaushe suka haɗu har ya gaya mai? Kaga dai wanda babansa ne ma ya ce ya ce, suka ce a'a ba su yadda ba, don saboda babansa ya rasu kafin ya fara karatu. Sai dai a lahira ne ya je ya same shi, ko uban ne ya zo daga lahira ya ziyarci ɗan sai ya karantar da shi. To suka ce Abi Ubaida an Abdullah bin Mas'ud, suka ce Abu Ubaida lam yasma min abi. Gwandama da an ce Muhammad bin Kathir, Sufyan, Abi Ishaqa, Abil Ahwasi, a cire Abu Ubaida ne a sa Abil Ahwas an Ibn Mas'ud, to nan kam zai yi. Me yasa suka cire Abu Ubaida? Saboda Abil Ahwas yana karɓa gun Abi Ishaq. Mafhum? Abi Ishaq yana karɓa gun Abil Ahwas kai. Abi Ishaq yana karɓa gun Abil Ahwas, Abil Ahwas yana karɓa gun Ibn Mas'ud. Mafhum? Tayyib. To sai a ce walil hadisi inqida'un, akwai igiyar ta zan, akwai network din ya katse a tsakiya. Amma an koma Zain ko wani layi zai in ya kira kuma wannan zancen za a fara, kaga ya zama wata hanya ta bamu wannan labarin, sai ce to ya zama shahidi. Fi khutbati hajati, a khutbatul haja fi nikahi wa ghairihi. To ga isnadin ɗaya ya ƙare, sai ya kawo wani isnadin kuma shi Abu Dawud. Ai ya san me yake yi, shi ne ma ya san me yake yi. Sai ce wa haddathana Muhammad bin Sulaiman al-Anbari, shi kuma al-ma'ana, kaga ma'anar su ɗaya ne, kaga ya kawo mana isnadin zai tabbatar da wannan. Sai ya ce haddathana Waqi'un an Isra'il an Abi Ishaq an Abi al-Ahwas, kun gani, wa Abi Ubaida an Abdullah bin Mas'ud. Har yanzu matsala tana nan. Qala Abdullah dan Mas'ud ya ce allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutbat al-haja, annabi ya koya mana da za mu khutbatul haja. Hata kuma khutbatul haja ko a wajen daurin aure khutbatul haja din za yi shi. Ga khutbatul haja, anil hamdulillahi, ba annal hamda ba a wannan isnadin ka. Inda a wannan isnadin ne kashi annal hamda, sai ya ce a babu annal hamda a ciki, anil hamdu ne. Ku duba wannan ma sai an ci jaran mutum. In ka koro wannan isnadin ka zo ka ce annal hamdalillahi dai, to shi kenan, to ka faɗi. Don a wannan isnadin ba annal hamda ba ne, anil hamdi ne. Subhanallah. Inda aka sa muku ba haka ba ne, to kuma kun faɗi. Anil hamdu ne nan.
Duk kuma za ku ga abun da su Ibnul Qayyim suka shiga ciki. Mun samu innal hamda ɗin a wani wuri daban a Nasa'i ne. Anil hamdu ne a nan. Kar ma ku sha wahala wannan. Kar ma su samu. In ma sun samu ma, in sun samu saɓanin sama a wannan isnadin dai matsala ne. Yawwa, masha Allah ne annu. A nan dai kam anil hamdu ne. Akwai amma annal hamda ɗin. Akwai inna ɗin ma, akwai anna ɗin ma, akwai alhamdu kuma babu anna ɗin kwata-kwata ma, ba alif da nun ɗin. Mafhum? To nan dai wanda ya zama daidai a nan gun shine anil hamdu. Ba inna ba, ba anna ba, ba alhamdu ba. To mu je. Wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina. Man yahdihillahu, kaga nan kuma bai ce sayyi'ati ba nan ko? Don gwanda ka kiyaye sosai. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, kaga nan ba ce wahdahu la sharika lahu kuma. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha alladhi, kun ga yadda aka yi shi a nan? Ba wai ana jan ayan bace. Yawwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiban. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa lam yaqul Muhammad ibn Sulaiman, wato al-Anbari kenan, shi a nasa lafazin bai ce annal hamda ba, shi bai ce ba, bai ce anna ba. Haka ya samu kuma? Ku dai har yanzu kuna innan nan. Ku ta yi. Babu shi a nan. Ko ga irin nakun da har yanzu a ku faɗi abin da ba a sa ɗin nan ba ne. Ba komai. Ina wannan idan ana ita ce khutbatul haja. Ba shi kenan ba? حدثنا محمد بن بشار، حدثنا أبو عاصم، حدثنا عمران عن قتادة عن عبد ربه عن أبي عياض عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا تشهد ذكر نحوه. Attahiyya ma annabi na sa wancan ne. وقال بعد قوله ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. Wato dab da tashin kiyama shine bayna yaday as-sa'a. Har yanzu kuma fa ba yi ba. Kenan an fasa yi? To, man yuti'i Allah wa rasulahu faqad rashad, wa man ya'sihima fa innahu la yadurru illa nafsahu wa la yadurru Allah shay'a. Anan kuma ya faɗi haka. Wanda ya wa Allah biyayya, to ya samu shiriya. Wanda ya saba ma Allah da annabi, to ya cuci kansa ne, bai cuci Allah da komai ba. Mafhum? To. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا بدل بن محبر، أخبرنا شعبة عن العلاء ابن أبي أخي شعيب الرازي عن إسماعيل بن إبراهيم عن رجل من بني سليم قال: خطبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أمامة، kar ku ce خطبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أمامة، wato خطبت أمامة بنت عبد المطلب. Me yasa ya zama binta? Umamata binta. Bai ce Umamata binti ko bintu ba, sai ce Umamata binta. Me matsala? Badal ne mana. Khatabtu Umamata, ba ta nun fata take da shi ba? Ai me yasa ta zama fata? Ba maf'ulin khatabtu ba ne? Maf'uli ne na khatabtu ai. Umamata zai zama maf'ulin bihi ne. Fata zai yi. To wace ce Umamar? Ka ce ita ce binta. Saboda haka badal ne. Abunda Umamata ta yi shi zai binta zai yi. Da ta yi Umamata zai ce binti, da ya yi Umamatu zai zama bintu, yake badal ne. Walaqad arsalna Musa wa akhahu Haruna. Arsalna fi'ili da fa'ili, Musa maf'uli, akhahu wawu ne adafi ne, Akhafu kuma badal ne. Waye akhu Musa? Harun. To shi yasa wasalin zai zama ɗaya, badal ne. To na nemi a aura mini Umama ‘yar Abdul Muttalibi, fa ankahani, yana nufin iyaha, sai annabi aura min ita min gairi an yatashahhada, kuma bai sa wancan kudubar ba. Wace za a iya sa auren, a za sa khutba cikin aure, za a iya kuma cire ta kuma auren ya dauro ba kuma fiye yi ba kuwa na ba ku fiye yi ba. Qala lana Abu Isa, Tirmidhi ya ce mana, balagana anna Aba Dawud qila lahu, Abu Dawud ya gaya masa, aya juzu haza, hakan zai yi ba ai daurin aure ba huɗu ba? Sai ce na'am, zai yi mana. Wa fi hadha ahadithun an nabi, inji Abu Isa, akwai ire-iren wayannan hadisan kuma da aka karɓo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga al'adan Abu Isa Tirmizi, duk hadisin da ya kawo shi, misali wannan hadisin Ibnu Mas'udin ne yayi, to in ya tashi, in ya san wani kuma a cikin sahabi ya ruwaci irin hadisin, a al'adarsa, a tsarin littafinsa, sai ya kirgo su duka. Wa fi hadal babi an wane, an wane, an wane, haka yake jerowa. Wannan shine wato tsarin rubutun littafin Abu Isa Tirmizi. Kuma kuna ji inda kuke karatun Tirmizi, zaka ji wa fi hadal babi an wane, an wane, an wane, kuma sannan ya biyanta cewa malaman musulunci kuma wanda suke kan wannan matsalar wane da wane da wane da haka yake yi Abu Isa Tirmidhi. Saboda haka littafinsa ya ɗan ɗara sauran littattafa guda shida a irin wannan abu. Mafhum? Da wannan ne shi kuma Allah ya bashi wata miza da ya bambanta da sauran. Wataƙila da yake shi kaga bayan shi ne na bai da mata. Abu Isa ba mace na ba azibi ba ne, amma dai bai da mata. Hadisi ne matarsa. Bai ma ba auren ba, shi ya ma huta ma. Babun fi tazwiji sigari, babin a aurar da yara ƙanana ya halatta, wanda Gharb suke cewa baya halatta ko su dama suna da halal da haram ne? Turawa suna da halal da haram? To don sun yi korafi kan halal da haram, me zai mutum zai damu? To dama su ba su da shi, me ma yasa kawai kai me gamin ka da wannan magana? Ya ce kare haƙƙin ɗan adam ne. Ce kai din ɗan adam ne? Shi bai zama ɗan adam ba tukunna. Marabarsa da dabba me Allah kai Allah ce ma Allah yayi wa in hum illa kal anami bal hum adallu. Mutumin da shi bai ma zama ɗan adam ba ɗin cikakke tukun, amma shi yake bawa ɗan adam kariya. Kaga aikin hankali ya fita daga ciki. Wato hadara a lokacin wancan zamanin, aurar da yara ƙanana ɗin al'adan kowa da kowa ne, bai ma zama abun faɗe ba, wanda mu ma mun kuma tsinci kaɗan daga ciki. Haka ne, in abu ya ce ma environment ne kuma, ai ba zai zama damuwa ba. Da misali a ce kowa ba haka yake yi ba, sai wani mutum ya ce to ya keta alfarman al'ada, alhali mutane haka akan wannan suke rayuwa. Muna faman fahimtar wannan. Sannan kuma ta'addudu zaujat, yawan aure aure, shi ma ai haka ake abun haka yake. Misali kaddara ba ma a ce shari'a ba ce, to hakan bai saba wa al'adan yanayin lokacin ba, hakan bai saba ba, bai ya zama laifi. Na taɓa jin wani dokta, dokta fa na sosai fa, yana magana wani gidan talabijin a maganan challenging ɗin ta'addudu zauja. To mu nan dama damuwar mu ne, mu ne nan muke yi, su kam ba damuwar su bace, jajaye wannan ba damuwar su. Amma ku sai ku tuna kuma su fa masu wannan hankoran kare wannan ma auren ma fa ba sa yi. Kuma in gari ya waye, mai ƙarfin su zai iya yin lalata sau 10 a yini ɗaya. Kaga shi bai da bakin magana akan wanda yake yin aure, ba shi da bakin magana. To Sai mutum ɗaya ya yi zina sau 70 a rana, tsakanin dare da rana. Yanzu wannan ne zai sai koma gefe ya yi rubutu na ɓatanci akan wanda ya aure, wanda shi kamamme ne a wannan hanya, in ban da wa'annan azwajun din bai taɓa zuwa ga wani wuri ba. Shi kuma wannan kullum rana yana yi barkete yake yi, amma shi yana da bakin da zai rubutu ya ce mai wannan shi ne yake ba daidai ba, shi kuma nasa daidai ne. Wannan bai zama irin Fir'auna da Annabi Musa da yake ce masa shi kafiri ba ne? Wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. حدثنا سليمان بن حرب وأبو كامل, yana daidai da malamin sa Imam Muslim kenan. Suleiman bin Harb wa Abu Kamil da aka dinga ganin shi cikin Sunan Muslim. Kare magana yake yi, yana cewa abun ba daɗin fara gaskiya, ko musulmi ne, mustashrik ake ce musu mustashrikai. Ka san akwai dakatira waɗanda suka sha karatu sosai a ƙasashen Larabawa, amma saboda albashin ƙasashen Turawa ya fi kauri, to sun koma can. To wancan afkar ɗin sun shiga cikin ƙwaƙwalensu na magana challenge ɗin musulmi da kuma wasu sashen abubuwa da musulunci yake yi. Suna ganin wannan laifi. Kamar da wata baturiya ta samu wani ɗan Tunus ana shi Sheikh Yunus. In Sheikh Yunus ɗin naji yana faɗa da bakinsa. Ya ce budurwa ce karama ta zo, shi kuma saurayi ne balarabe lokacin, ya ce matashi ne mai kyan gaske ne. Ta zo fa banasariyar Faransa, ta zo ta ce dan Allah ya taimaka mata su yi zina. Ce ni addini nake da shi, addini na kuma bai yadda min haka ba. Sai ta ce fita harkan addini, ka daina kawo min maganan addini. Addinin ku da kullum cikin igiyoyi kuke kullum, yadda ka san wani ina tsuntsu mai yawon surutun nan. Eh, wanda ake sa cikin kaman kanari, ko ina a giya ta daure ko ina. Fita harkar wannan addinin nan da ake igiyoyi. Na? Addinin mu duk igiyoyi ne. Saboda haka wannan kaga a gunsu su takura ne. Daga ƙarshe yaƙi, sai lokacin sallah yayi, sai je yana ruku'i da sujada, tana tsaye kuma ta tafi ba. Sai ta ce kai dai abu mamaki ne, ni ka ƙi runguma ta kana runguman ƙasa. Wannan sujada wai runguman ƙasa ba addini, ba addini. حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت تزوجني رسول الله وأنا بنت 7. النبي أورين إنا إرشي كرا بكوي. سليمان ya ce shi kaman yaji shida ne, shakka ne na rawi ne wannan. Wa dakhala bi wa ana bintu tis'in, kuma ya shiga da ni ina yar shekara 9. To wannan in ka koma tarihin Laraba a wancan lokacin, abu ne wanda yake ya yaɗu cikin mutane, ba kaman ba kece alfarma ba ce annabi ya yi, abu ne wanda yake ana yin shi cikin al'umma. Mafhum? Mu ma yanzu ne ai abun ya fara dan da yake mutane sun yi yawa, talauci ya mamaye mu, yara suke girma sosai yanzu ba sa samun ma. Ai da ba a yin haka. A yanzu ne aka samu under age. Babun fi al-muqami inda al-bikri. To kayi aure kana da mata, sai ka auro budurwa akan uwar gida. To kwana nawa za ka yi gun ita amaryar sannan ka dawo gun uwar gida? Inda za ku gane wato abu ne wanda yake shar'an a bi kwana ɗin nan. Shar'an nan. In dai kana son zaman lafiya kenan. In ba ka son zaman lafiya ka canza ka gani menene sakamakon abin da zai biyo baya. Za ka samu matsala sosai a gidanka. Za a dinga kuma tuhumanka da rashin adalci. Haka ne? Kai ma har ka fara jin abu a jikinka akwai rashin adalci ne. In an dai ba a daina ba. Amma an dawo ala jihad hanyar jirgi, in an dawo kan hanyar jirgi to ba matsala. حدثنا زهير بن حرب حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني محمد بن أبي بكر عن عبد الملك بن أبي بكر عن أبيه عن أم سلمة زوج النبي.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma tazawwaja Umma Salamata aqama indaha thalatha. Da annabi ya aure Ummu Salama, yana da sauran wasu mataye kafin ya aure ta. Ita ta zo ta ce ita ce ma kusan ta huɗu, Ummu Salama. Ya zo da Sauda daga Makka. Ummul Mu'minin Aisha bayan shekara guda ta dawo. An zama nawa? An zama biyu ba? To daga baya akwai Zainabu bintu Jahshin, sai Ummu Salama. Wasu suka ce a Ummu Salama ta riga Zainabu bintu Jahsh. A nan ne tsakanin wannan aka dan samu. To misali mu je, ita ce ta uku, ita ce Ummu Salama. Ummu Salama kuma tana da ɗan karin kyau, tana da kyau sosai, kuma tana son mijinta, yana son ta son har ya wuce wasu sauran soyayya da ake yi. Suna cikin hirarsu da Abu Hindin, ta ce, "Abu Hind, mu yi wani alkawari mana ni da kai." Kaga soyayya ta kai. Mu yi alkawari. Sai ya ce, "To bismillah, in ji na so in ji." Ta ce, "To ni in na riga ka rasuwa, in na riga ka rasuwa, kamin alkawari ba za ka aure wata mace ba. A a a ni ko in ka riga ni mutuwa, na ma alkawari ba zan sake auren wani miji ba." Na wanne yafi, wanne zai fi ƙoƙari cikin su? Namijin zai fi. Sai ya ce, "To ni kam abin da zan ce akan wannan ba musawa zan ba, tunda ai akwai fahimtar juna tsakanin su. Amma ni idan na riga ki, na baki dama, ba na haramta abin da Allah ya halarta shi." Kaga treatment case cikin sauƙi. Sai ya fara da kansa. Da ya fara da ita ne, sai ta ce ai baya son ta. Amma ni idan Allah ya sa na riga ki, na miki wannan bana alƙawarin nan, saboda ki je ki auri duk wanda Allah ya hukunta miki, saboda bana haramta ne wanda Allah ya halatta ba. Shikenan. In ko ke kika riga ni, to ba zan ɗaukan miki alƙawari cewa ba zan auri wata ba, don saboda bana haramta abin da Allah ya halatta. Sai ta ji daɗin wannan hirar, aka ci gaba da wasu harkoki. Ka duba shanin Allah, sai kuma ya riga ta, ya riga kamar ya sani. Kaga da sun yi wannan closing na alƙawarin nan, ta ina zai yiwu? Sai gashi ita bata sani ba ma gaba za ta yi. Sai ta koma Ummul Mu'minin. Allahu akbar. Har da shi. Kano wancan ummun da yake majazi ne. Muje. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, to mataye suka ji labari annabi ya yi auren, amarya ta zo. Ya za a yi? Sai lege. An kawo amarya, kasan dai sun fi son dai kam a kawo ƙasa da su. To kafin ma ta zo, labarai sun zo, lalle kam yanzu an kai shirye ne a cikin harkar nan. Haka ne yare mu samari ko? To fasso suna zumuɗin su ga waye ne. Da suka je suka gani, suka ga abun, lalle abun da aka faɗa ma ragewa ake yi. To sai manzo Allah ya ce mata, Ummu Salama, eh, to in kin so zan zauna gunki kwana 7, amma in na tafi fa, kaddara su uku ne ko biyu ne, sai na yi kwana 14 ban da gunki ba. In ko kin so in kwana 3 da ke, in je in kwana uku uku da saura. Kaga da nan sauƙi. Da kwana sha in su biyu ne, 7 sau biyu. To in ya zama 3 sau biyu fa, ai da sauƙi. 3 sau biyu dai, ai da sauƙi. Ta ce, ka ni kam na zaɓi kai kwana 3, wato don a dawo da wuri. Ita Allah ya halicce ta ne da kaifin hankali. Ummu Salama tana da zurfin hankali, za ka zauna da ita. Masu malaman tarihi suka ce namiji kake, amma in ba irin annabawa ba sai tafi ka hankali. Da duk maganganunta maganganun dattijan mutane ne, ba ta maganganun yara. Da hadisul ifki ya ta aka ta samu maganan hadisul ifki, ai bata ci gaba, bata yadda ba. Ta ce ita kam in akwai wani laifin Aisha da ta sani, akwai yarinta ta tare da ita. Za ta kwaɓa garin girkinta, sai ta tafi ɗaki ta je ta kama bacci, ta bari dabbobi su yi ko kuma a yi latti. Yanzu ana suka ne?
Bata rasa mai tace ba, kuma bata faɗi abu da zai zama damuwa ba. To haka ya kamata kishiyoyi wai su zama, ba neman ƙirƙiro abun da babu don a samu me? A samu gindin zama. Ta baje don ta kori wasu. Ba haka ba ne. Zai zama kenan babu sai ka so wa ɗan uwanka abun da ka so wa kanka. Ko? Ta zaɓi ai kwana 3, annabi ya yadda kuma. Manzo Allah ce laysa biki ala ahliki hawanun. Ke ma a gun, ke ma kina da girman family, kina da daraja a gidanku. Wato baki gaza kowa ba. To zan miki kwana 3, in kin ga dama in yi 7, amma in na tafi bakwai bakwai din na ci gaba da yi. Wannan hadisin jama'a baya nuna kwana gun mata ya zama tartibi. Kamar ba ku fahimce ni ba. Na'am. In fa na tafi zan je in rama in biya wayancan. Kenan bai nuna mutum ya zara jiki ya dawo nan din kuma. Domin ƙarashi manzo Allah ya fara. Ya ce in zan miki kwana 3 khalisa zan yi su, ba zan haɗa miki da wata ba. In na tafi su kuma zan je musu khalisa kwana uku uku. In kuma bakwai bakwai in je in yi bakwai bakwai. Akwai gardama nan? Wanne ne ya fi dacewa da mutum zai kwatanta adalci jama'a? Na? To bismillah. Ni kan na ga garin kaman sake duhu yake kuwa. Mu roƙi Allah mana kan ruwan ya zo. Eh mana. Wa laifi ne? Me manzo Allah yake cewa Allahumma hawalaina la alaina ɗin nan? Na? Ha, Allah annabi yana Allahumma hawalaina la alaina. Allah ba ma son ruwan ka ba wasu. Ko kana so ne kai? Na? Ya juya wa? Ah, to ki ne ba masu. Na? Gidaje suna tafiya kana cewa ana buƙatar ruwa gonaki. Na? Wala gidaje suna rushewa fa. Akwai mutane da yawa fa har yanzu ba sa kwana gidajensu ba. In abun bai shafi mutum ba kar ya Allahumma hawalaina la alaina alal jibali wal akami wal basatini. Ba kuna so a gona ba? Kun shiga ciki? Alal jibali wal akami wal basatin. Yo. Amma ala duri wal buyuti la hawalaina. In shi'ti sabbatu laki wa in sabbatu laki sabbatu li nisa'i. In na tafi kuma sai na yi bakwai bakwai. Wannan hadisin shine abin da muka ce mahallu shahid karara akan maganan tartibi na kwana a wajen gidajen mata ya zama na kowace khalisa ba garwai. Na'am. Allahumma sai dai inda ka je can akwai matsala kai kuma kana da buƙata ka nemi ijaza. Nan ma da famici da yarjejeniya. Ga tun da al'amari ga yadda yake nan, amin izini in je wani wuri. Bismillah je kan akwai zaman lafiya ba za a yi ba. To bismillah, amma ka je ka yi ne a can ka dawo ka kwana bacci a nan kuma. Wannan rashin adalci ne. Na? Na kuɗi ne? An bayar ai. A biya kuɗi. Wannan ai kawai sharaɗin da suka sa sai ka siyasa ce kawai za ka yi ba da kuɗi. Misali sai kai kuma kana buƙata me na zaman lafiya nawa ke so? Ko ba haka ba? Ina son kaza a ki rage min. Eh ku yi ciniki ka bayar. Wannan kawai babin raha ne ai. Ba za a ajiye kuɗin ba ne a babin shari'a. Wannan babin raha ne kawai na siyasa da a zauna lafiya. Ai kuɗi ka riga ka biya kawai na sadaki. Na akraman Allah wa iyyakum.
Kwana 3 da ake wa bazawara ne za a kwana 3, bayan kwana 3 ne za a ba su na zafi ko kuma a farko?
A bayan wannan ka ai extra ne. Su wannan khalisa ne. Daga baya sai a zo ai tartibi. حدثنا وهب بن بقية وعثمان بن أبي شيبة عن هشيم عن حميد. Yanzu ko mun tashi ma ba za mu samu tafiya gida ba ko? Ko mu tashi mu tafi? عن أنس بن مالك قال لما أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم صفية أقام عندها ثلاثة. Da annabi ya auri Safiya ya zauna da ita kwana 3. Zada Uthmanu wa kana sayyiba, ai ita ma sayyiba ce, bazawara ce, shi yasa ya zauna mata kwana 3. قال وحدثني هشيم أخبرنا حميد أخبرنا أنس كما هو اللفظ. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا هشيم وإسماعيل بن علية عن خالد الحذاء عن أبي قلابة أنس بن مالك قال إذا تزوج البكر بكر على الثيب. Idan mutum ya auri budurwa Ya kawo ta kan wacce ya aura bazawara, aqama indaha sab'an, to budurwan za a zauna da ita kwana 7 ne. Wa idza tazawwaja sayyiba, in ya auri bazawara, aqama indaha thalatha. Walau qultu innahu rafa'ahu la sadaqtu. Abu Qilaba ya ce da na ce Anas ya ce annabi ne ya ce, to daga amma bai ce ba, walakinahu qala as-sunnatu kadhalika. In wannan hadisin za mu ce mawqufi ne an Anas ibn Malik. Mafhum? To. Wa qala Ibn Abd al-Barri haka ya an jumhur ulama'i inna zalika haqqun lil mar'ati, inna zalika haqqun lil mar'a. Kaga tauye mata haƙƙin ta zalunci ne. Inna zalika haqqun lil mar'a. In tace ba na so kuma sai dai ka zauna ka hakura. In kana son zaman lafiya. In kai sata ka je kuma bata sani ba, kaga nan ne da dan sauƙi sauƙi. Amma haƙƙinta ne wannan. Bisababi zifafi. To, wa sawa'un indahu zawjatun am la. Wa hakan Nawawi annahu yustahabbu idha lam yakun inda ghayriha wa illa fayajibu. Qala fil Fath wa hakadha yuwafiqu kalam akthar ashabi. Wa ikhtara an-Nawawi alla farqa wa idlaq ash-Shafi'i yu'diduhu wa yumsiku at-tamassuk li qawli man ishtara an yakuna indahu zawja. Wannan dai kamar magabata yadda suke da tsantseni, cewa suke ko da ka je ne ka shiga ka tuɓe baya dacewa. Amma in maganan baya dacewa ana maganan gudun zargi. Amma shi manzo Allah yana shiga ya je ya gaisa da su ya fita. Na'am. Amma in zaman zai daɗe zai kawo zargi, to kada mutum ya yi, ya fi maka sauƙi. Ka san rai dai kam ba a taɓa kawo abu biyu gun rai sai daidaita su ba. Ko 'yan bol da yau dai baka kallon bol sai ka zauna kana kallo fariƙai guda biyun nan baka san kowa ba sai rai ya zaɓan ma. Ma'ana al'adan haka rai yake, shi zai zaɓi ɓangare. Dabbobi guda biyu manya a daji suna fara, yanzu rai zai ce ma gwanda wannan ya samu nasara kan wannan, baka san su ba. Haka ne yake bellin tana sutura ta jikinka wannan rai sai ya zaɓi nasa. Haka ne jama'a, belle ko mace. Saboda haka walan tastati'u an ta'dilu al'adu alladhi antum la tastati'unahu, manzo Allah ya sharhanta mana shi yadda yake, ba za ku yi adalci ba. Amma dai annabi ya ce Allah ka gane ga abun da nake da iko kan shi kam ka ga yadda na raba shi ko, saboda haka kada ka kama ni da abun da bani da iko kan shi. Hadha fi ma amliku wala ta'khudhni fi ma la amliku. Wannan nufin na rai. طيب. حدثنا إسحاق بن إسماعيل الطالقاني حدثنا عبدة حدثنا سعيد عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس قال: لما تزوج علي فاطمة قال له رسول الله: أعطها شيئا. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurar wa shugaban mata ta aljanna Fatimatu bintu Rasulillahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk matan duniya in sun je lahira, to in sun ai matayen gwamnoni ma suna da shugabanni ko matayen gari haka suna da shugabanni, to matayen duk na duniya duk da za su tattaru kuma ba su ne kuma lahiran ba, to shugaban su Fatima ce, 'yar Ali ibn Abi Talib, yar manzon Allah, matar Ali ibn Abi Talib. Ga can kuma samari guda biyu kuma shugabannin maza. Ko ya haka? Na'am, sayyida shababi ahlil janna, ita kuma sayyidatu nisa'i ahlil janna. Wannan ruwan nan fa sai ya hana mu karatu. Gashi ba mu da babu kusa da mu. Ko akwai babu fi ma fi rajul yarkunu fi imra'ati ko? Ai mun shiga babin ma ban faɗe shi ba. A ba mu kyauta. Mu tsaya nan mana. Don in dai ruwan zai da ƙarfi ba za mu ji me muka faɗa ba. Za mu tashi babu fi rajul yarkunu bi imra'ati qabla an yanqudaha shay'an. Baka ba da kuɗi ba, amma kun shiga tare. Zai yiwu? To lokacin da muka zo babin haji muka roƙi Allah kada babin ya fita ba mu je aikin haji ba ko? Amma akwai wanda ya je ai. To yanzu kuma muna babin nikahi fa. Mu roƙi Allah. To Allah, ruwan nan muna so ka ba mu mai albarka. Ka ba mu wanda za mu iya, wanda ba zai cutar da mu ba. Na'am.